Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Suri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 119. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa daga yau shine a ba ku labaran cewa wa'anda suka biyo ku gidajenku da gonakinku da masallatanku da cocinanku, suka biyo ku majalisunku, suka biyo ku da rana da dare da yamma, tsakar dare da asuba, suka roƙe ku alfarmar ƙuri'a, suka ce ku ba su amanar rayuwarku da mutuncinku da dukiyoyinku da iyalinku, cewa ku ba su ƙuri'a, za su riƙe amanarku, za su riƙe dukiyarku ƙarƙashin amana, za su kare rayuwarku da mutuncinku. Muna so mu ci gaba da baku labarin cewa wa'annan mutanen bayan Allah nan suna nan suna cin amanarku, suna yaudararku, suna sama da faɗi da dukiyarku. Kuma wai duk da haka so suke su rufe bakunanku, suna tsoratar da ku. Dalilin haka muke so mu gaya muku cewa ku yi tanadin ƙuri'arku. Zaɓe na nan ya karatu kamar gobe ne. Kuma saboda rashin kunya maciya amanar nan za su sake dawowa wurinku neman alfarma amanar da suka ci da. Sai ku yi amfani da katukan zaɓenku, ku fitar da dukkan wani azzalimi, ku kore shi daga kujerar gwamnati, ku zaɓi mutanen da za su fi da adalci da ihsani, wanda za su kare rayuwarku da dukiyarku da mutuncinku. Wannan fitowa tana taken "Barewa ba za ta yi gudu ba, 'ya'yanta su rarrafe", kashi na shida. In kun tuna can baya, mun ba ku irin ƙarerayin da gwamna ya yi game da ranar haihuwarsa, da ƙarerayin da Mustapha Inuwa ya yi, da wanda kwamishinan bajet ya yi Jobe, da sauran mutane. Yau za mu ba ku labarai masu sahihanci, irin ƙarerayin da Umar Ya'u Gwajo-Gwajo, kwamishinan ƙananan ma'aikatar ƙananan hukumomi, da kuma Shitu Shitu, wanda yake shine shugaban fati na APC na jihar Katsina. Amma kafin nan, ga saƙonni. Idan masu saurare ko kallo ba su manta ba, fitowar da muka yi ta baya mun ba da labarin cewa ga irin ƙarerayin da Sani Isiyaku Masari ya yi, wanda har bisa ga kuskure aka ce shi ne Permanent Secretary Ministry for Finance. Gaskiya al'amari shi ne Permanent Secretary Ministry for Environment. Amma dai in ban da wannan gyaran, dukkan abubuwan da aka kama game da shi tabbatattu ne, gaskiya ne, a hannu suke. Na biyu, wai sai ga yadda rashin kunya, kwamishinan ilimi, Associate Professor Badamasi Charanchi, wai ya fito yana cewa kwana-kwanan nan gwamnatin jihar Katsina ta ɗaure ɗawainiya aniyar za ta biya kuɗin WAEC fiye da miliyan 700 don a sakan ma yara sakamakonsu. Ta baya ta rago. Kai ka ce alfarma ake ma iyayen yara. Kuɗin nan fa kishi 80 bisa ɗari iyayen yara suka biya kuɗi, ba makaranta ta biya ba, ba gwamnati ba. Gwamnatin jiha abin ta biya kawai kishi 20 bisa ɗari aka biya ma yara. Kuma yaran nan sun biya kuɗinsu fiye da wata 7. Amma yau duk ɗalibin da ke Najeriya ya karɓi sakamakon jarabawarsa banda ɗaliban jihar Katsina. Wai za a biya kuɗin WAEC da NABTEB da NECO. NECO ma sai wata rashin kunya ta ƙara fitowa. Wai NECO za a biya kishi 50. Kishi 50 kuma sai nan gaba. Bayan yaran nan ba wanda ya biya rabin kuɗin NECO. Duk yaron da ya biya kuɗin NECO wanda iyayen suka biya, Ya biya cikakke ne, me yasa za a biya rabin kuɗi? Ɗaya bayan ɗaya fa, wallahi sai asirinku ya ci gaba da tonuwa. To yanzu da duk an gama dubarun, an biya kuɗin jarabawar, ana so ba a so, ɗau'an wa karhan, an sako sakamakon jarabawa. Ina nan in ne muku nazarin mutum nawa ya zanna jarabawar nan, mutum nawa ya ci. Sannan ga shawara ga iyayen yara wa'anda za su zanna jarabawa WAEC NECO nan gaba. Don girman Allah, ko an yaudare ku an ba ku asusun ajiya cewa ku zuba kuɗin WAEC, kada ku zuba. Ku je ku biya WAEC kuɗi directly, ba cash ake bayarwa ba. Za a je ko a yi transfer ko a biya da kati. Kowane yaro baban shi ya je ya ba mai kuɗin WAEC. In kun bayar, abin da ya samu yaran baya shi zai samu 'ya'yanku. Yaran ku na jarabawa, sakamako ya hito, a ƙi biyan kuɗin jarabawa su, a cinye kuɗin nan ko a karkatar da su. Ya zama na a lokacin da 'ya'yanku za su samu sakamakon jarabawarsu, an riga an gama ɗaukar ɗalibai a jami'o'i da cibiyoyin kwalejoji da polytechnic. Ni shawara ta kenan. Idan da ginin gidaje ne, ga yanan manya-manyan ma'aikatan gwamnati, hada shi Associate Professor Badamasi, kwanan nan ya gama gina sabon gida, har kuma ya ƙara yana cikin gina wani sabo again. Yanzu haka gina wani sabon gida yake, amma kuɗin WAEC ya gagari yaran jihar Katsina. 'Yan kuɗin da ake bayarwa ana ba primary school su gyara makarantunsu da secondary school, su ma tsakanin Associate Professor Badamasi da chairman na SUBEB da sauran masu hannu a cikin harkar ilimi, wannan kuɗin ma sun kasa kawai ido, sai an yi cuta a cikinsu. Wai irin wani mutane ke so wai a zauna lafiya, gwamnati ya albarka. Gwamnati ba za ta yi albarka ba, ana zaluntar mutane dukiyarsu, ba wai dukiyarsu ake zalunta, ba dukiyar ma da aka ce an karɓo a madadinsu ba, a'a, tasu ta iyayensu ta masu riƙonsu. Wa iyaz billah, Allah shi kare mu daga aikin azzalumai. Muna nan muna kindaya dai bayani daga hukumar SUBEB ko kuma daga gwamnatin jihar Katsina, a ba mutanen jihar Katsina labari menene dangantakar ma'aikatar SUBEB da kamfanin giya na Nigerian Breweries. Saboda takardu tabbatattu sun tabbatar da cewa kamfanin giyan nan 16 ga watan 1 hijira 2000 da shekara 2019 sun sanya kuɗi fiye da miliyan 25 a cikin asusun ajiya na SUBEB. Muna so mu tambaya, shin ma'aikatar SUBEB ta zuba jari ne a kamfanin giya na SUBEB ba tare da Katsina sun sani ba? Ko ko talauci ya kai talauci har jihar Katsina na zuwa neman ɗauki da kamfanin giya? Ko ko akwai abin da ake ɓoye mana wanda ba a san mu sani? 'Yan gratuity da 'yan pension, yanzu ma abin ya koma pension da gratuity. Har yanzu akwai wanda ba a biya pension da gratuity ba a local government, akwai wanda ba a biya gratuity fiye da shekara 2 a jihar. Saboda ka magana ta koma 'yan pension da 'yan gratuity na local government, tare da 'yan kwangilar da aka riƙe ma kuɗi an ƙi biya fiye da shekara 2 don ba su da gata, da halin da 'yan gudun hijira suke ciki, da yara masu bin kuɗin scholarship, da yaran da ke koyon aikin lafiya a Daura da Kankiya, suna nan sun sa ma gwamnati ido. An danne masu haƙƙinsu, an ƙi biyan su kuɗinsu, an tsorata su, an firgita su, ba su da ikon yin magana, an ƙwace masu 'yancin yin kai koke, an firgita su, kai ka ce ba 'yan jiha ba ne, ba 'yan ƙasa ba ne ba. Daɗin abun dai akwai Allah. Kuma ina ba masu wa'annan hakkoki daban-daban, ku yi ta addu'a zuwa ga Allah, ku kai kuka, ku yi ta istighfari, ku yi ta karatun Alƙur'ani, ku yi ta ƙiyamul laili, ku yi ta tahajjud, ku yi ta sadaka, ku kai kuka zuwa ga Allah. Insha Allah kuna zaune, duk zaluncin mai zalunci sai hakkinku ya zo a hannunku. Ko ba a wurinsu ba, sai Allah ya kawar da azzaluman nan, ya kawo wanda zai taimaka muku, ya shimfiɗa adalci a doron ƙasa, ya ba ku hakkinku. Na uku, Sai ga ba kunya ba tsoro. Wallahi wannan gwamnatin ba ta da kunya. Ranar 30 ga watan 8 2019, daga cikin account na wanda ke Access Bank mai lamba 0007612541, wanda account ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙananan hukumomi 34 da gwamnatin jihar Katsina, wanda account ne na Access Bank, kawai sai aka aika aka ci kuɗi, aka cire kuɗi miliyan 330 da dubu 600. Me za a yi da su? Wai za a biya gratuity na 'yan banga, 'yan vigilante. Wai 'yan vigilante, wai za a biya gratuity. 'Yan vigilante kuna ji, duk inda ɗan vigilante yake, an cire kuɗi da sunan Vigilante Group Katsina miliyan 330 da dubu 600 ranar 30 ga watan 8 shekara ta 2019, da sunan za a biya ku kuɗin gama aiki. Yaushe aka fara biyan 'yan vigilante gratuity? Kuɗin fa kayansu na bangwamarai da riga da belt da wando, sai da aka yi suna hannu shekara 2 an cire kuɗin aka ƙi, sai da Mahadi ya magana aka tai aka sai kayan gaba ɗaya ba su kai miliyan 70 ba. Har yanzu ba a biya su sauran kuɗin su, an fitar da kuɗin da sunansu. To ga wata ma an cire miliyan 330 da dubu 600 daga account ɗin Joint Local Government State Account wanda ke Access Bank mai lamba 0007625441 ran 30 ga watan 8 2019, da sunan za a biya 'yan vigilante gratuity. Muna nan muna jira mu ji rashin kunya da za a yi game da gratuity ɗin 'yan vigilante. 'Yan vigilante an anshi kuɗi da sunan an biya ku gratuity. Ci gaba da shirin nan shine barewa ba za ta yi gudu ba 'ya'yanta sun rarrafe, kashi na 6. A wannan kashin za ku ji irin ƙaryar da Umar Ya'u Gwajo-Gwajo ya yi na ranar haihuwarsa. Kun dai ji ƙaryar gwamna game da ranakun haihuwarsa, ƙarerayen da ya yi. Kun ji na Mustapha Inuwa, kun ji na kwamishinan budget Jobe, kun ji na mutane daban-daban. Yau za ku ji ƙaryar da Umar Ya'u Gwajo-Gwajo ya yi. Gwajo-Gwajo ya je bankin Unity Bank da wani suna? Ya'u Umar Gwajo-Gwajo. Ya buɗe akawun guda biyu a Unity Bank. A wannan banki ya cika takardar buɗe asusun ajiya, ya sa hannu feji na ƙarshe, ya yi rantsuwa cewa dukkan abin da ya cika ya ba da labari game da shi, ya yi rantsuwa cewa wallahi gaskiya ne. Sai ya ce masu ranar haihuwar shi 28 ga watan 8 1964. Akawun guda biyu ya buɗe, ya ba da ranar haihuwa 28 ga watan 8 1964. Sai ya je First Bank, sai ya ce ma sunansu Umaru Ya'u Gwajo-Gwajo. Can kuma sai ya ce masu an haife shi 20 ga watan 2 1969, Unity Bank 1964, First Bank 1969. Sai ya sake koma UBA, sai ya buɗe account, sai ya ce an haife shi 11 ga watan 12 1964. Sai ya ƙara komawa Unity Bank, sai ya ce an haife shi 28 ga watan 1964. Sannan sai ya ƙara zuwa Unity Bank, sai ya ce an haife shi 12 ga watan 5 2010, 12 ga watan 5 2010. Sai kuma ya je Unity Bank, sai ya ce an haife shi 12 ga watan 5 2010. Ya ƙara zuwa Unity Bank 12 ga watan 5 2010. Gogan sai ya je Fidelity Bank, sai ya ce an haife shi 15 ga watan 7 2020. Wannan su ne ranakun da ya bayar a sunan shi da kuma sunan kamfanonin shi daban-daban, ga sunan wurin.
Wanda bai san Ya'u Umar Gwajo-Gwajo ba, shine kwamishinan ƙananan hukumomi ne na jihar Katsina, ma'aikatar ƙananan hukumomi. A ƙarƙashin shi ne cikin 'yan shekarun da ya hau ɗin nan aka yi ma ma'aikatar ƙananan hukumomi rubdugu na kisa na gilla na dukiyarsu. Ya zuwa yau dai, daga lokacin da wannan gwamnatin ta hau shekara ta 2015 watan 6 zuwa wannan ƙarshen shekara ta 2020, ƙananan hukumomi 34 jihar Katsina sun anshi biliyan 303 daga gwamnatin tarayya, banda kuɗin shigarsu, banda kuɗi daban-daban, abin suka sa biliyan 303. Na ƙalubalanci gwamnatin Masari a nuna ma duniya project ɗaya, wani aiki na miliyan 50 a tsaye a kowace ƙaramar hukuma a jihar Katsina. Babu shi. Sai ka tambaya, ina wa'annan kuɗaɗe? Kuɗaɗe suna nan. Masa'udu Sanda an aike shi ya anso biliyan 13 a cash. Kashiyoyi daban-daban sun anso biliyoyin kuɗi a cash. An wa'annan kuɗi kisan gilla, an wulakata da kuɗin nan, an sa su asusun ajiya daban-daban. Lokaci zai zo za ku ji a ina aka zuba su. Sai kuma babbar gayya, shugaban fati na APC na jihar Katsina, Shitu Shitu, shugaban ma'aikatar Masalaha Motors, shi ma ga tashi irin ƙaryar. Kan kifi ba zai ruɓe ba a samu ƙaya da naman kifi su ciwu ba, za su ciwu ba. Ƙarya ta fara tun daga gwamna har zuwa sakataren gwamnati har zuwa kwamishinoni da wasu ma'aikatu, duk za ku ji sunayensu. Shi ma ga ƙaryar Shitu Shitu. Ya je Skye Bank, ya ce sunan shi Shitu Sha'ibu Shitu, ya ce an haife shi 16 ga watan 1 1969. Sai ya je UBA, sai ya buɗe account, sai ya ce an haife shi 29 ga watan 1 1969. Shi ma a nan ya ce sunan shi Shitu Sha'ibu Shitu. Amma goga da ya je GTB ya buɗe account biyu, sai ce sunan shi Shitu Sha'ibu, an haife shi 30 ga watan 1 1969. Ya je Fidelity Bank, sai ce sunan shi Sha'ibu Shitu Shitu, an haife shi 30 ga watan 1 1969. Ya je Jaiz Bank, sai ce sunan shi Shitu Shitu Sha'ibu, an haife shi 31 ga watan 1 1969. Sai je First Bank, sai ce sunan shi Shitu Shitu Sha'ibu, shi ma haife shi 31 ga watan 1 1969. Sai je Jaiz Bank, sai ce sunan shi Shitu Sha'ibu Shitu, an haife shi. Zenith Bank, sai ce an haife 31 ga watan 1, 30 ga watan 1 1969. Sai je Sterling Bank, sai ce sunan shi Shitu Shitu Sha'ibu, can ma haife 31 30 ga watan 1 1969. Sai je Access Bank, sai ce sunan shi Shitu S Shitu, shi ma haife 30 ga watan 1 1969. Sai ya ƙara koma Access Bank, sai ce sunan shi Shitu S Shitu, shi ma 30 ga watan 1 1969. Sai ya ƙara zuwa Access Bank, sai ce sunan shi Shitu S Shitu, 2 ga watan 12 1969. Sai ya je ya ƙara koma Access Bank, sai ya ƙara buɗe wani account, sai ce a haife shi 2 ga watan 12 1969. Sai ya je First Bank ya ƙara koma, sai ya ce an haife shi 6 ga watan 7 1974. Babban mutumin da ya je buɗe account na Access Bank a Maslaha Motors, sai ya ce an haife shi 1 ga watan 1 1800. Wannan wai wa'annan su ne mai masu riƙe da amana ta gwamnatin jihar Katsina. Wannan da ƙarya ya gwajo-gwajo da ƙarya Shishitu, ga ta nan na saka muku tare da wannan murya. Wai irin wa'annan mutanen ne suke cewa ba su so a gaya masu gaskiya, kuma ba sa so a tona asirinsu. Ba ku tona asiri, ku ka tona makanku asiri da kanku. Wanda dai bai iya faɗan gaskiya game da ranar haihuwarsa, to kuma me ya rage?
Dama wanda duk ya ƙarya, kuma a wajen Allah babu babbar ƙarya babu ƙarama, duk ƙarya ƙarya ce. Kuma ƙaramar ƙaryar da aka yi raina a yi ta yau, a yi ta gobe, a yi ta jibi, ita ke taruwa ta zama fitina. Bai yiwuwa a ce duk masu jagorancin jihar nan maƙaryata ne sannan jihar ta zauna lafiya. Duk wanda ya ƙarya sai ya yi ha'inci. Duk wanda ya yi ha'inci sai ya yi cuta. Duk wanda ya cuta sai ya sama da faɗi. Duk wanda ya sama da faɗi sai ya yi yaudara. Kuma sai ya ci gaba da yin ƙarya don ya rufe ƙarairayin baya. Wani mutum ya zo zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina so in shiga musulunci amma gaskiya ina da sharaɗi. Ya ce, me sharaɗin ka? Ya ce, ya manzo Allah, ka yadda ka ban kalmar shahada in shiga musulunci, amma ka yadda ma in ci gaba da shan giya, don wallahi na riga a bakinsa na riga na saba da giya, wallahi ba zan iya bari ba, kuma ina so in shiga musulunci. Annabi ya ce, to sallallahu alaihi wasallam, yadda ka ban sharaɗi ni ma to bari in gaya ma hukuncin shan giya dan ka shigo da sani. Duk wanda ya sha giya yana cikin musulunci ga hukunci ma za a yi masa, bulala ce za a yi masa. Saboda haka ni ma ka yi man alƙawarin ba za ka yi ƙarya ba, duk lokacin da ka sha giya za ka zo ka gaya min, ni kuma in zartar ma da hukuncin shan giyan nan a bainar jama'a. Ya ɗauki abin kamar maganar wasa sai ya ce ya yarda. Ya anshi kalmar shahada ya tafi. Wannan yinin sai ya ce mashaya. Aka kawo mai giya a cikin ƙoƙo. Ya ɗaga zai kai ya sha sai ce to amma kuma akwai matsala nan. Na yi alƙawarin ba zan yi ƙarya ba. Kuma in na sha sai na je na faɗi na sha kuma sai an man bulala. Bulalan nan kuma ba cikin dare ba, da rana, kuma bayyana jama'a, kuma sai an tara mutane. Ƙarshenta wajen bulala na a samu ‘ya'yana suna gani za a min bulala da matana da ‘yan uwana da maƙwabta da abokai kai har da maƙiya. Ina za ni wani abin kunya? Sai ya ci ƙoƙon giya. Gobe haka, jibi haka, gata haka. A haka da ya gane cewa barin shan giyan nan shine mafi a'ala, saboda zai iya ƙarya ba. Jama'a, sabuwar musulunta kenan, ya san aibin ƙarya. Bare waɗannan jami'an naku wanda aka haifa ba wani aka ba kalmar shahada. Alfarma aka masa ta musulunci, kawai samun kan suka suna musulmi. Ba yaƙi, ba jihadi, ba tabliki, babu komi. Kawai suka ɗauki musulunci a arha. Wai su ne suke ƙarya, kuma su ne ba sa son a faɗi suna ƙarya, kuma su ne ke fishi idan an faɗa mutane cewa su maƙaryata ne, kuma wai su ne ke so a zauna lafiya, gwamnati ce albarka. Matuƙar kuna zama maƙaryata irin wannan, ba ku ba albarka a gwamnatinku, ba ku ba zaman lafiya. Mutanen jihar Katsina, ƙura ta kai bango, talauci ya kai talauci, bala'i ya kai bala'i, firgici ya kai firgici, tsoro ya kai tsoro, kisa ya kai kisa, zubar da jini ya kai ga zubar da jini, 'yan hijira kullum ƙaruwa suke, mutane suna barin ƙauyukansu da garuruwansu saboda tashin hankalin rayuwa don su tsira da rayukansu. Wani al'amari ba abin da ya dace illa a yi ta addu'a, a kai koke zuwa ga Allah, a nemi mafita, kuma Allah zai kawo mana mafita. Ya Allah, masu jagorancin jihar Katsina yanzu da waɗanda ke sarrafa dukiyar bayan na jihar Katsina da 'yan kwangila da ke kwangila tare da su kud da kud. Ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyar nan ne, suna kwangilan nan ne bisa ga amana, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga kyautatawa, bisa ga ihsani, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka kuma ya kasance shine gaskiya, to Allah ka taimake su a cikin mulkin su, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka haskaka musu, Allah ka yassare musu, Allah ka fallala musu, Allah ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙananan ƙananan zunubansu, kuma ka kawar da kanka daga kurakuransu ya Allah. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyar nan ne, suna kwangilan nan ne bisa ga yaudara da cin amana da ƙarya da sama da faɗi, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara wurinka, ka saurare mu. Doron mulkin da suka hau suka samu wannan dama suke wannan ta'asa, Allah, mulkin nan na daga cikin ni'imomin ka, kai ba su wannan mulki ya Allah. Ya Allah, ka ƙwace wannan mulki, ka fizge, ka anshe. Idan ka anshe, ka fizge, ka ƙwace, ka mai da mulkin nan a hannun bayanka wa'anda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, wa'anda za su tausaya wa bayanka kuma su taimaki bayanka kuma su gina rayuwar bayanka. Su kuma ya Allah, kamar da suka firgita bayanka, suka yi sanadiyar zubar da jinin bayanka, suka sa bayanka suka gudu daga gidajensu, suka yi sanadiyar satan bayanka, suka yi sanadiyar firgita bayanka, suka mai da bayanka 'yan gudun hijira. Ya Allah, su ma ka aiko masu da firgici, ka aiko masu da ibtila'i a cikin wannan gwamnati, ka hana masu kwanciyar hankali. Ya Allah, ka turo da kanka a kore su, su yada mulkin nan, su ruga da kansu. In kuma sun ƙi yadawa, sun ƙi rugawa, sun maƙale na mulki, Allah ka hana masu kwanciyar hankali a cikin wannan mulki. Allah ka aiko masu da ibtila'i a cikin wannan mulki. Allah ka farraka su. Allah ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargin zuwa tsakaninsu. Allah, domin girman zatinka, dukiyar da suka tara ta harama, ya Ubangiji Allah, ka hana su jin daɗin wannan dukiya. Ka aiko cikin wannan dukiya fitina da tashin hankali dare da safiya da marice. Allah ka yi masu tsawon rayuwa, kar ka kashe su yanzu ya Allah, ka ba su su yi tsawon rayuwa, su yi tsawon kwana don su ga talauci, su rayu a cikin talauci, su ɗanɗana ibtila'i da tashin hankali da ake samu in an shiga cikin talauci. Domin girman zatinka, domin girman alƙur'aninka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurinka. Wa makaru wa makar Allah, wa makarna makar, wallahu khairul makirin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan, wa kafa Allahu almu'minina qital, wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.